Satumba na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani. Mutane 30 ne suka mutu sakamakon raftawar ƙasa da aka samu a wani wurin haƙar ma'adanai da ke yankin Kuje a birnin tarayya Abuja. A yayin da 'yan bindiga suka sace mutane 19 a yankin Buhari da ke birnin tarayya duk a ranar Alhamis. An bayyana haka ne a yayin wani taro da aka yi a jiya tsakanin ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da kuma shugabannin ƙananan hukumomin Abuja guda shida. Tuni dai ministan ya umarci shugabannin su gaggawar kafa kwamitocin karta kwana domin saka ido kan ayyukan masu haƙar ma'adanan. Shugaban ƙaramar hukumar Kuje Abdullahi Sabo ya koka da ayyukan masu haƙar ma'adanai ta barauniyar hanya, inda ya ce lasisin haƙar ma'adanai da aka baiwa 'yan ƙasar China na haddasa matsala na rashin tsaro. Da kanan ministan ya alkawarin ganawa da ministan kula da ma'adanai na ƙasa Dele Alake domin magance ayyukan masu haƙar ma'adanai ta barauniyar hanya a Abuja. Haka zalika ya yi alƙawarin ganawa da shugaban hukumar tsaro ta farin kaya DSS da kwamishinan 'yan sandan Abuja domin tattaunawa kan yadda za a kuɓutar da mutanen da aka sace.
To wani ci gaban kuma, yayin da ake tsaka da fuskantar ƙalubalen tsaro a wasu sassa daban-daban na Najeriya, ministan tsaro na ƙasa Bakar Badaru ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da yi wa gwamnati mai ci addu'a, musamman masu riƙe da muƙaman kula da tsaron ƙasa. Badaru, wanda ya wannan roƙo a ofishinsa da ke Abuja lokacin da ya karɓi bakuncin wata tawaga ta musamman daga jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Malam Umar Namadi, ya ce irin sarƙaƙƙiyar ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a Najeriya, babu abin da mutum yake buƙata sai addu'o'in samun nasara. A cewar sa, duk da cewa aikin da ke gaban suna da yawa, amma sun ƙudur aniyar shawo kan ƙalubalen da ake fuskanta, inda ya buƙaci 'yan Najeriya da su mara masu baya kowane fanni da suka hada da yi masu addu'o'i domin ganin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa. Shi ma nasu jawabin, gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi, wanda ya jagoranci sarakunan gargajiya da malaman addini da 'yan kasuwa da masu riƙe da muƙaman gwamnati da suka fito daga jihar ta Jigawa 'yan ziyarar da suka kai, ya ce sun je wajen ministan tsaron ne domin taya shi murna tare da ba shi tabbacin samun goyon bayan su a kowane lokaci.
Shi kuwa kwamandan shakwakwatar rundunar soji ta ƙasa Major General Koko Isoni ya ƙaddamar da wata babbar kotun hukunta laifukan soja ta musamman domin yi masa wasu sojoji 14 shari'a da kuma ladabtar da wasu sojoji guda tara bisa zarginsa da karya dokar aikin soja. An ƙaddamar da kotun ne a Asokoro da ke Abuja domin gudanar da shari'o'i akan sojojin da ake tuhuma da aikata laifuka daban-daban. Kwamandan rundunar ya tabbatar da sojojin da ake zargi da cewar za a kamanta adalci ga dukkanin ɓangaren da abin ya shafa. Major Isoni ya ce waɗanda za su jagoranci kotun mutane ne masu nagarta da kuma dattaku, la'akari da gogewar da suke da ita a ɓangaren aiki.
To a wani ɓangaren kuma, rundunar tsaro ta Civil Defense reshen jihar Kano ta samu nasarar kama wasu mutane bakwai da ake zargi da laifin satar kayayyaki a wurare daban-daban da kuma lalata su. Kamen wani yunƙuri ne na ganin an kakkaɓe miyagun masu aikata laifuka a jihar Kano, musamman waɗanda suke sata da lalata kayayyakin gwamnati. Kakakin rundunar DSC Ibrahim Idris Abdullahi, ta cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce an fara kama mutanen farko na unguwar Dulu Marira da ke ƙaramar hukumar Kumbotso bisa taimakon jami'an sintiri na yankin. Ya ƙara da cewar baturen dar na ƙaramar hukumar Nasarawa ya yi holan mutane uku da aka kama unguwar Tudun Murtala, yana mai cewar za a gurfanar da su gaban kotu domin tuhumar su da aikata laifin sata da haɗin baki.
Hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta yi hasashen samun mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a wasu ɓangarori na jihohin Kano da Kwara da Neja a yau Juma'a da kuma ranar Asabar, yayin da kuma za a samu matsakaicin ruwan sama a wasu jihohin ƙasar nan guda 20. Bayanin haka na kunshe ne cikin rahoton hasashen yanayi da hukumar ta fitar a ranar Alhamis. Rahoton ya bayyana cewar za a iya fuskantar mamakon ruwan sama a cikin sa'o'i 24, sannan kuma wasu wurare za su samu matsakaicin ruwan sama, yayin da za a iya fuskantar tumbatsar koguna da zaizayar ƙasa da kaɗewar iska mai ƙarfi da cida da kuma tsawa. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta bayyana cewar jihohin da za a iya fuskantar matsakaicin ruwan sama a gobe Asabar sun haɗar da wasu ɓangarori na jihar Rivers, sai Delta da Bayelsa da Akwa Ibom da Cross River da kuma Yobe. Sauran su ne Benue da Jigawa da Katsina da Zamfara da kuma jihar Sokoto.
To a ɓangaren siyasa kuwa, wani jigo jam'iyyar Labour Tanko Yunusa ya mai da martani kan hukuncin da kotun saran karakin zaɓen shugaban ƙasa ta yanke ya tabbatar da nasarar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya samu. Yunusa ya bayyana cewa kotun ta kori dukkanin wasu ƙararraki da ƙungiyar da jam'iyyar suka gabatar a gabanta.
Ya bayyana cewa idan aka yi la'akari da yadda kotun ta yi nazari tare da yanke hukunci a dukkanin wani ɓangare na koken da suka gabatar, karara ya nuna cewar akwai son zuciya a yanke hukuncin. Ya bayyana cewar za su ci gaba ɗaukar mataki na shari'a domin kalubalantar nasarar da Bola Tinubu ya samu a zaɓen da ya gabata.
A nan kuma, ministan Abuja Nyesom Wike ya ce ɓangaren shari'a ya yi daidai a lokacin da ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata a ƙarƙashin jam'iyyar Labour, Peter Obi, ya tabbatar da nasarar da ya samu a zaɓen gwamnan jihar Anambra a shekarar 2007. To sai dai amma a halin yanzu ɓangaren shari'a bai yi daidai ba a lokacin da ya yi rashin nasara a kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa. Wike ya bayyana haka ne a daren jiya a lokacin da yake tsokaci kan hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta yanke, wadda ta tabbatar da nasarar da Bola Tinubu ya samu a matsayin halastaccen shugaban ƙasa da aka zaɓa. Amma Peter Obi ya yi watsi da hukuncin kotun ajiya. Mr. Wike, wanda ya kasance jigo a jam'iyyar PDP, ya jefa ayar tambaya ga Peter Obi, inda ya tambaye shi akan ko ya ba da cin hanci a lokacin da ya samu nasara a kotun koli lokacin da aka sauke shi daga kan matsayin gwamna. A cewarsa, a lokacin da kotu ta tabbatar da Peter Obi a matsayin gwamna an yi adalci, amma a halin yanzu saboda bai samu nasara ba shine zai ce kotun ba ta yi adalci ba. Daga nan ne sai ya yaba wa kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa saboda tabbatar da nasarar da Bola Tinubu da Kashim suka samu a zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa.
To nan kuma ƙungiyar dattawan yankin Niger Delta ta Fandefa taƙaice ta bayyana cewa lauyoyin da suka yi wakilcin 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi da Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ba su yi aikin da ya dace ba a kotun saran karakin zaɓen shugaban ƙasa. Sakataren yaɗa labaran ƙungiyar Ken Robinson shine ya bayyana haka, ya ce rashin samun ingantaccen wakilcin lauyoyi daga jam'iyyun LP da PDP abun ban takaici ne. Ya ce alƙalan kotun sun yi cikakken jawabi kan kowane ɓangare na hukuncin da suka yanke, sai dai karrata wanda cewa lauyoyin ba su yi aikin da ya dace ba.
Majalisar Dokokin Jihar Legas ta tabbatar da tantance sunayen mutane 15 daga cikin 18 na kaso na biyu na sunayen mutanen da gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu ya tura mata domin tantance su a matsayin kwamishinoni. A wannan karan, tsohon kwamishinan lafiya na jihar Farfesa Akinola Emmanuel Abayomi da kuma takwaransa na yaɗa labarai Olugbenga Omotosho sun samu nasarar tsallake tantancewar bayan da aka cikin kunshin farko na sunayen majalisar ta yi mancakali da su. Kazalika, majalisar ta sake yin watsi da sunayen wasu mutane guda biyu daga cikin kunshin da aka tura mata a yayin zaman majalisar bisa jagorancin kakakin Mudashiru Obasa. 'Yan majalisar sun nuna rashin amincewarsu da sunayen Olalere Odusote da kuma Samuel Egube. Tabbatar da tantance mutanen ya biyo bayan tantancewar da bulaliyar majalisar, wanda shine shugaban kwamitin tantancewar Mojeed Fatai, ya yi musu tare da gabatar da rahotonsa ga majalisar.
To a dai shiyar kudu maso yammacin Najeriya, gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu ya dawo gida Najeriya bayan dogon hutun da ya ɗauka domin duba lafiyarsa a ƙasar Jamus. Gwamnan ya bar Najeriya watanni 3 da suka gabata domin duba lafiyarsa a ƙasar ta Jamus. Shugaban masu rinjaye a zauren majalisar dokokin jihar Ondo, Wole Ogunmolayusi, wanda ya tabbatar da dawowar gwamnan ga wakilinmu, ya ce yanzu haka gwamna yana gidansa da ke birnin Ibadan. Kazalika, mai ɗakin gwamnan, uwar gida Betty, ta tabbatar da dawowar mai gidan nata a shafinta na X, inda ta wallafa hotonsa a cikin jirgin sama.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla a da kace mu.
Allah hasbunallahu, Allah hasbunallahu.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Injiniya Sani Bala Dambatta, manajan darakta na hukumar samar da wutar lantarki a karkara. Na yin amfani da wannan dama da ni da ma'aikata na na wannan ma'aikata mu taya mai girma gwamna kwana 100 masu albarka akan mulkin al'ummar Kano. In sake yin amfani da wannan dama kuma in daɗewa al'ummar Kano murna da samun wannan jajirtaccen gwamna a jihar Kano. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara bashi ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da ayyukan alkhairi a jihar Kano. Salamu alaikum.
Hasbunallahu Allahu ga
Faruwa a kewaye da kai. Kasance da mita 93.1 Arewa Rediyo.
Ga wani saƙon gaggawa daga direbobin da ke gabatar da sana'ar tuƙi da lodi a tashar Rijiyar Zaki da ke kan titin Gwarzo a nan jihar Kano.
Mu direbobin tashar Rijiyar Zaki muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, da mai girma MD na Karota, Injiniya Faisal Mahmud, da su kawo mana ɗauki dangane da wasu shugabannin union na jihar Kano na ganin sun dawo da dakataccen shugaban union na tashar Rijiyar Zaki, wanda aka fi sani da Idris City Boy, wanda a baya ne hukumar Karota ta yi umarnin a dakatar da shi a sakamakon zarginsa da aka yi da buga takardar manifest da waybill na bogi.
Kafatanin direbobin sun ce hakika dawo da Murtala Idris City Boy a matsayin shugaba na wannan tasha ta Rijiyar Zaki zai zamto cikas har ma da barazana ga direbobin da ke gabatar da sana'ar sufuri a tashar ta Rijiyar Zaki.
Wannan saƙo ne daga gamayyar direbobi na tashar Rijiyar Zaki da ke kan titin zuwa Gwarzo a ƙaramar hukumar Gwale.
Shirin daga ɗakin labarai ake saurara.
Madalla mai sauraro, bar kamar dawa yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. An samu tsohon mai taimakawa Donald Trump, Peter Navarro, da laifin kawo warki ga zauren majalisar saboda kin ba da haɗin kai a binciken da ake yi masa na zargin sa da yunkurin ganin an soke sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2020. Masu gabatar da ƙara sun ce Navarro ya wuce makaɗi da rawa ta hanyar yin watsi da sammacin da kwamitin bincike na majalisar ya yi masa. A yanzu haka dai yana fuskantar ɗaurin shekara guda a gidan yari saboda zarginsa da kawo raini ga majalisar dokokin ƙasar. Idan ba a manta ba, ko da a shekarar da ta gabata an yankewa wani na hannun damar tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump mai suna Steve Bannon hukunci saboda raina majalisa da ya yi. Mr. Navarro ya bayyana hukuncin da aka yanke masa a matsayin ranar baƙin ciki ga Amurka, yana mai shan alwashin ɗaukaka ƙara har zuwa kotun koli.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Shugaban hukumar sadarwa ta ƙasa, Farfesa Umar Ɗanbatta, ya ce bashin da kamfanin sadarwa ke bin bankuna wanda ya kama naira biliyan 120 na ayyukan sadarwar da suka yi masa na kawo koma baya ga hadadar kuɗi a Najeriya. Ɗanbatta ya bayyana haka ne a taron ƙungiyar kamfanin sadarwa na ƙasa da aka gudanar jiya a birnin Iko. A cewar sa, ƙarshe bankunan sun amince su biya kuɗin biyo bayan tsoma baki da hukumar sa ta NCC da muƙaddashin gwamnan babban bankin ƙasa Bola Shidin Shonubi suka yi akan wannan matsala.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ɗan wasan Super Eagles Taiwo Awoniyi ya kasance cikin jerin sunayen 'yan wasan da aka zaɓa domin takarar gwarzon ɗan wasan Premier na watan Agustan bana. Ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ya zira ƙwallaye uku a wasanni huɗu da ya buga wa Forest, wanda ya ƙarasa nuna bajintarsa ta iya tamula. Sanarwar da aka fitar a jiya ta bayyana cewa an zaɓi 'yan wasa shida domin takarar kambun gwarzon ɗan wasan na watan Agusta. Ɗan wasa Awoniyi ya tsawaita yawan zira ƙwallaye a raga tun daga kakar wasan da ta gabata zuwa wasanni bakwai a jere a gasar Premier, wanda shine ɗan wasan Afirka na uku da ya hakan.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To daddar Allah tsakar ranar yau karamar hukumar Kumbotso nan kawai da kuma Dutsa Jigawa ana samun yanayi na cida, daga bisani a samu ruwan sama bisa ma'aunin sashen na 34, yayin da birnin Kebbi da kuma Gombe za su kasance cikin yanayi na suka rana jifa jifa bisa ma'aunin sashen na 34. A kudancin Najeriya, Asaba da ke Delta da Kalaba can Cross River za su kasance cikin yanayi na cida a bisa ma'aunin Celsius na 29, yayin da yake can Lagos da Obama sha Oyo za su kasance cikin yanayi na hadari da cida bisa ma'aunin Celsius na 30. Rankatakab labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar mutane 30 ne suka mutu sakamakon ruftawar ƙasa a wani wurin haƙar ma'adanai a Abuja, yayin da 'yan bindiga suka sace mutane 19. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta yi hasashen samun mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a Kano da wasu jihohi 20. Gwamna Akeredolu na jihar Ondo ya dawo gida Najeriya bayan dogon hutu da ya a Jamus domin duba lafiyarsa. Sannan da kaya ƙetare, an samu mashawarcin Donald Trump da laifin raina majalisar dokokin ƙasar.
Duk sauran mutum baya wuce ƙafarsa.
Duk sauran mutum baya wuce ƙafarsa, kar maganar kenan a yau Juma'a. Ko Lawale Omoni ne ta ce su suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM. Juma'atu Mubarak.